Yekuwa akan allurar rigakafi a matakin jiha da kuma inganta kiwon lafiya a matakin farko na da manufar tabbatar da samun gudunmuwar gwamnati da ta al'umma don inganta sha'anin kiwon lafiya da kusanto da shi kusa ga ɗaukacin al'umma, musamman yara ƙanana. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Hurriya Dauda Lawal, wadda ta ƙaddamar da gangamin a Gusau, ta ce gwamnati mai ci yanzu ta himmatu matuƙa wajen kawo ƙarshen cutar shan inna a tsakanin yara da ke jihar.
Duk da haka, har yanzu akwai yaran da ba su yi rigakafi ba, saboda haka ina kira ga iyayenmu don Allah su taimaka su yi ma yaransu rigakafi.
Sakataren zartaswa na hukumar kula da lafiya a matakin farko na jiha, Dr. Hussaini Anka, da babbar jami'ar zartaswa ta ƙungiyar matan gwamnoni, Hajiya Hauwa Halliru, sun lissafo wasu daga cikin muhimmancin allurar rigakafi tare da shawartar iyaye da su bayar da yaransu domin yi masu allurar.
Mai daraja gwamna ya yi implementing in salary structure na federal government. Yanzu ma'aikacin lafiya, likitoci masu aiki a FMC, albashin wanda ke nan a Zamfara State ya fi su yawa.
Shugaban majalisar sarakuna kuma mai martaba sarkin Zamfara Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad, da kwamishinar lamuran mata da ci gaban al'umma da wakilin babban sakataren ma'aikatar lafiya, haɗi da abokanin hulɗa da sauran waɗanda suka maganta a wajen taron, sun yaba ma gwamna Dauda Lawal bisa aikin gyara da kuma saka kayan aiki a asibitota da cibiyoyin kiwon lafiya da ke faɗin jihar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.